Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Tsoro ya shige shi da sauri ya tunkari wurin. Sana ta sake tsorata a tunanin da dukan da zai. Ta ta daka tsalle ta bar gurin. Shi kuma ya durƙusa yana taɓa Inna Aisha da faɗin, "Inna, ki tashi, babu kyau bacci da yamma." Shiru bata motsa ba, ya ɗaga hannunta sai ga ya tafi talau. Sana tana bakin ƙofa cak ta tsaya cikin kaɗuwa, ta je yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai ta ga ya kife kansa jikin Inna Aisha yana kuka sosai. "Inna sa'i yayi, inna kiras kina mai fushi da ni." Cak numfashin Sana ya ɗauke, ya rab ta zube ƙasa. Alhaji Adam ya taso da sauri cikin zubar hawaye ya fice daga ɗakin. Inna Unaiza ya kira ba tare da ya faɗa mata abin da ya faru ba. Sai da tunda ta gan shi a rikice, ga kuma hawaye yana bin idanuwansa, jikinta ya bata ba lafiya ba. Suna shigowa ɗaki hankalinta ya ƙololuwar tashi, sakamakon ganin Inna Aisha da Sana da ta zube. Cikin rikitacciyar sauti ta ce, "Alhaji, me ya faru ne haka?" Yana share hawaye. "Allah ya yi wa Inna rasuwa, ita kuma Husaina ina jin su ma tai." Salati ta yi sannan ta isa ga Sana tana jujjuya hannayenta. "Alhaji, to an zarta kai Husaina asibiti ko?" Ya ciro waya a cikin aljihunsa ya kira lambar direbansa. Ya sanar da shi ya saurin zuwa gidan nasa. Bayan ya gama ya samu guri ya zauna yana share hawaye da kiran duk wanda ya dace sanarwa da rasuwar Inna Aisha. Cikin lokaci kankani, direba ya iso suka tafi asibiti da Inna Unaiza, shi kuma ya zauna a gidan. Mutane sun soma taruwa ana ta jimami da yabon kyawawan halayen Inna Aisha. Kuka sosai Alhaji Adam ke yana jin ɗaci a ransa. Mahaifiyarsa ta rasu tana mai fushi da shi. A abin da bai ga aibinsa ba. Domin na ganin idan dai za a yi masa adalci, kuma yi wa ‘'yan biyu bai kamata a ga bekensa ba, domin sun zama masa da mutunci a idon duniya. Kasancewa duhu bai shigo ba akwai sauran rana, da aka rufe Inna Aisha da yammacin. Sana kuwa sai ana sallar magariba ta farfaɗo, kuka wiwi take yi na mutuwar Inna Aisha ta shige ta sosai. Inna Unaiza ta ci gaba da rarrashinta, tare da nuna mata kowane rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa, kuma babu mai mutuwa sai wa'adinsa ya yi, da ciwo ko babu ciwo. Ba komai Sana ke kokawa ba illa babbar rashin da ta yi. Inna Aisha ta zamto bango majinginarta, saboda kariyarta da take bata yasa suka kai haka. Kasancewa ta warware aka ba su sallama suka koma gida. Washe gari har Zainab da suka zo daga Dubai suna zaune a Lagos ta iso Katsina. Da Somi da Sailoba hankalin sa tashi, matuƙa da suka samu labarin har wannan lokaci ba a gano Sana'i ba. Duk da cewa tun bayan ɓacewarta suna bibiya an ganta ko ba a ganta ba. Sana ransu ya ɓaci, jin cewa har yanzu Alhaji Adam bai rusuna a tsanar da yake yi wa Sanabi ba. Ummi ce ta tattauna da Inna Unaiza cewa za ta tafi da Sana Maiduguri tunda abban nasu yana fushi da ita. Ran da aka yi sadakar uku, Inna Unaiza ta tunkari Alhaji Adam da wannan ƙuduri na Ummi. Shiru yana sauraron ta har ta kammala. Sannan ya ce bai amince wani a cikin 'ya'yansa ya tafi da ita ba. Iya abin da ya faɗa kenan ya bata a wurin cikin bayyana ɓacin ransa. Duk iya naci da magiyar da suka yi, ya ƙi ɗaga kai ya dube su. Ranar da aka yi kwana 5 da rasuwa, kowa ya koma gidansa. Aka bar Sana a ɗari. Sam ta kasa sakin jikinta saboda har lokacin Alhaji Adam baya amsa gaisuwarta. Bare a kai ga farfaɗo da mu'amalar su ta ɗa da mahaifi. Gaba ɗaya rasuwa ta yi mata ƙunci. Addu'arta Allah ya karɓi ranta ta huta da wannan ƙangin da take ciki. Hakika tana kallon kanta a matsayin muguwa. Duk da ta bijirewa zuciyarta ta aiwatar da abin da mahaifiyarta ta sanya ta. Domin ya kyau tun kafin ta aiwatar da abin, ta tuna wace ce mahaifiyar tasu. Shin za ta iya aikata alkhairi ko akasinsa? Me yasa bata fawwala wa Ubangiji lamarinta ba? Sai da ta haɗa maganin. Tabbas tun a farko ya kamata gane babu alkhairi a lamarin. Sai dai a wannan lokaci idanuwa da zuciyarta sun makance. Ba ta da burin da ya wuce mahaifansu su mai da aurensu. Da yake Allah ya san ɗimbin halaccin da Inna Unaiza ta yi wa rayuwarsu, sai ya juya lamarin ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Wataƙila da hakan bata faru ba, Allah kaɗai sai irin halin da Inna Unaiza za ta shiga. Misali akan Sana'i, wanda a halin yanzu babu wanda ya san inda take, ko wace irin rayuwa take yi. Bayan haka ita kanta ko tantama babu, mugun ƙullin ne ya shafe ta, ko kuma tun a duniya ne Allah yake nuna mata kuskuren da ta aikata na biye wa son rai. Ko sunan Rahinat ba ta so ta jan ambata, bari ta yi tozali da ita. Da zama makokin Inna Aisha da aka yi, tana jin yadda wasu ke labarinta. Duka abin da suke ambatawa, babu kalma ɗaya ta alkhairi. Domin wasu ma har cewa suke yi, wai a dalilin yawon barikin da ta tafi, ta kwaso cuta mai karya garkuwar jiki. Tana nan sai fama take da rashin lafiya. Duk ta rame ta bushe kamar ta kanɗa. A lokacin da ta ji wannan furuci, sai da ta zubar da hawaye masu zafi da takaicin zamowar Rahinat uwa a gare su. Gashi tun ba je ko ina ba, ta ɓata musu kundin rayuwa. Shikenan fa yanzu ba su da damar da za su hura hanci Suna da tsatso mai kyau, inda dole ne a dinga duban su da abin da ta aikata. Ana cikin haka, wato ranar sadaka 7 da yamma, tana maƙotansu ta ji ana faɗin wai ga Hajiya Rahina can ta zo. Har ta miƙe za ta je gidan, haushi da baƙin ciki suka hana ta fita. Daga ban dai sai sun haɗu. Wani matashi ɗan maƙotansu da baya na aka yi rasuwa, ya yi kiran Sana domin yi mata gaisuwa. Suna tsaye ta hango Rahina ta fito daga gidan. Duk wanda ya ganta ya san duniya na wahalshe da ita. Duk wannan gayu da kwalisar babu. Hatta mota da ta ga Rahina ɗin ta zo da ita na bayyana da tsantsar talaucin da take ciki. Wataƙila ma irin abin nan ne da Hausawa kan ce, je ka na yi ka, yasa take hawa motar. Ke duniya, ina zaki da mu? Bata san lokacin da Rahina take da ƙuruciya ba, amma labarin da aka bata, ta san 'yar gayu ce sosai. Amma duniya ta koya mata karatun da kan koya wa masu fanƙararriyar zuciya irin ta. A wannan lokaci da ƙyar ta yaƙi zuciyarta, bata zubar da hawaye ba, amma bayan ta shiga gida ta yi kuka har ba daɗi. Rahina tana zaune a falonta, hawaye ne ke kwaranya a cikin idanuwanta. Tuhuma kanta take yi, me yasa duk wanda ta aminta da shi sai ya ci amanarta? Rumi rumi Jamilu ya zo mata da sha'anin sayan gidanta. Ya yi mata alƙawarin zai tsaya mata domin ƙwato mata dukiyarta da lalbishar ta handame. Ashe duk uwar ɗarin shi ma ƙaton mayaudari ne. Ɗazun da safe ne wasu mutane suka zo gidan nata da magana wani lokacin da suka ɗiba mata ya cika, ta tashi a gidan. Mamaki ya kama ta, don ba su yaka da Jamilu ba. Sun tsayar da magana da shi sai an cika mata kuɗi sannan za ta tashi a gidan. Da dai masu wannan ƙorafi sai aka nuna mata takardar shaidun an cika wa Jamilu kuɗin gidan kwanaki 6 da suka wuce. Kuskure na farko da ta yi shi ne ɗaura Jamilu a kan cinikin. Takarda da komai ta mallaka masa, ta yadda ya sayar da gidan a matsayin nasa ne. Da ƙyar suka amince suka ƙara mata lokaci. Shi take ta neman lambar Jamilu ta ƙi shiga. Wanne ya sa ta ruɗa ne? Wa za ta kama ya tallafa mata a nemo Jamil? A karɓar mata ragowar kuɗinta har ta sayi wani gidan kafin lokacin da mutane suka ɗibo mata ya cika. A yayin ta lura da mutane ba su da mutunci sam. Da yake yanzu ita aka cuta, sai ta kasa tuno mutanen da ta yaudara, ta kasa tuno abubuwan da ta aikata ne suke bibiyar ta, ta kasa gano garin banza, a faro-faro ɗin banza yake tafiya. Gaba ɗaya dukiyar da take tunƙaho ta tara, babu abin da samu ta hanyar halak. Ta share hawayenta karo na barkatai, sai ta sake janyo wayarta ta kira lambar Jamil. Har yanzu dai bayanin kenan, wayar ba ta aiki a wannan lokaci. Karo na farko da ta yi tunanin kawai ta yi kundin bala ta je ta shaida Alhaji Adam ta amince za ta koma gidan. Sai tana da ta yi da sallaɓa da ta yi wa kanta na faɗa masa tana ɗauke da ƙwayar cutar ƙanjamau ya daƙilar da wannan ƙuduri. Haka ta kwana cikin taskar rayuwa, ko abinci ta kasa ci. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe mai gadi ya shigo falon. Tana zaune akan doguwar kujera ta zuba tagumi da ke nuna tana cikin halin haula'i. Ya samu wuri ya zauna bayan ya gaishe da ita. Ya shiru tamkar ba shi da abin cewa. Ita ɗin ma ta ƙi magantuwa. Zuwa can ya ƙarƙare ya ce, Hajjaju, dama na shigo na sanar da ke zan koma Maraɗi garinmu. Jiyan aiko mahaifina ba shi da lafiya, kuma zai yi wahala na sake dawowa kurkusa. Sai ta san ƙarya yake yi, shi ma so yake ya guje ta, domin jiya babu inda ta je. Da ce an yi baƙin da suka isa masa da saƙon tilas za ta sani. Da haka ba tare da ta dube shi ba ta ce, shi kenan sayin, babu damuwa. Ni ma dama zan sanar da kai na sayar da gidan, kowane lokaci zan iya tashi. Gashi babu kuɗi a hannuna da zan. Da so ya katse ta da faɗin, a haba Hajjaju, wallahi babu komai. Ai halaccin da kika yi min ma ya kore komai. Ta margina kai ba dan yayi wani abin a zuwa gani wanda zai burge ta ba ta ce, yaushe zaka tafi? Gobe nake son tafiya. Allah ya kai mu lafiya. Ya amsa da amin ya fice daga falon. Ƙarfe 12 na rana ta gama shiryawa. Ta ɗauki ‘yar ragamatsin motar ta ta fita da niyyar binciken inda za ta samu Jamilu. Duk da bata san inda yake ba, bata san gidansa ba, sai da akwai wani abokin sa take tunanin zai isa sanin inda Jamilun yake. Sai ta sha baƙar wahala kafin ta samu ganin Suleiman Kila, abokin Jamilu a unguwar Gwazo. Sai dai bayanin da ya yi mata ya kaɗa mata da gaba. Domin ya sanar da ita Jamilu ya tafi London kwanaki 4 da suka wuce. Ta dawo gida cikin wani irin bahagon yanayi. Ta kuma tarar da wani tashin hankalin. Domin lokacin da ta iso gidan, ta yi home ya fara ƙirga amma sai bai zo ya buɗe mata gate ba. Da haka ta fito daga cikin motar tana taɓa ƙaramar ƙofar da nufin ta kwankwasa ta ji ta a buɗe. Ta shiga ciki ta duba ɗakin Sayin ɗin tana bimbinin me yasa zai kama bacci a irin wannan lokaci. Sannan a shigo mata gida. Wayan babu shi a ɗakin nasa. Ta fito tana jan tsaki ta buɗe gate ɗin tukunna ta koma ƙofar gida ta shigo da motar. Abin da ya bata mamaki da tsoro shine yadda aka yashe duk wani abu mai daraja da ke falon. Hatta kafet an cire shi. Sai ƙwanƙwarman kujeru. Da hanzari ta shiga ɗakin baccinta. Nan ma ta tara an ɗauke lallausan zannuwan gadonta guda uku. Bata ƙara tsorata ba sai ta buɗe durowar kayanta daga wayan. Duk tarin tufafinta da sarƙoƙi gami da 'yan kunne da awarware babu komai. Har ta ɗora a kai ta dinga zunduma ihu. Ko tantama babu ta san babu wanda zai mata wannan aika-aikar sai Saini mai gadi.
Wannan shi dalilin sanin na rashin damuwarsa don bata bashi komai ba. Lallai ta ƙara tsorata da lamarin duniya. Wannan bala'in da take fuskanta ya yi yawa. Wai shi haka za ta ƙare ne? Kowa ya raɓe ta sai ya cuce ta? Abdulhalim ya yi tsaki a karo na biyu ya sake kai wa Sana duka a hannu. Firgigit ta farka tana yamutsa fuska ya ce, "Wai ko kin fara shaye-shaye ne? Me ka gani? Ke san yawan mintocin da na ɗauka ina tayar da ke baki sani ba?" Ita ma ta tsaki tana yamutsa fuska. "Wallahi ni kana ban san me yake damuna ba. Idan fa ka fita na dinga bacci bana tashi sai na ɗau lokaci mai tsawo. Ga ciwon kai da jiri da nake fama da shi." Ya dube ta sosai cikin kaɗuwa. Kar dai a ce ciki ne da ita. To sai ki shirya mu je asibiti a duba ki. Ta waro ido, asibiti? Ko ka sa abin da ke damuna? Ya nufi ƙofa ba tare da ya bata amsa ba. Da sauri ta biyo shi ta ce, "Kai min bayani mana. Idan na sa abin da ke damunki zan ce mu je asibiti, ki wuce ki shirya mu tafi." Hankalinta ya tashi hannun ta ce, "Mu je kawai." Ya wurga mata harara. A haka za mu tafi da wannan shigar? Sai a lokacin ta tana da kayan bacci ne a jikinta. Da haka da sauri ta koma ɗaki ta ɗauko kayan suka fita. Gabanta ya faɗi sakamakon ganin El Mansur da ta yi. Bata san dalili ba, ya shige mata zuciya. Tun bayan rabuwarsu tunaninsa na damunta. Bayan Abdulhalim ya yi masa bayanin abin da ya kawo su, cikin takaitaccen lokaci El Mansur ya gudanar da aikinsa. Kasancewa a wannan fanni yake, shi da kansa ya binciki Sana. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana ba su ba. Shi kansa El Mansur ya kaɗu da sakamakon da binciken Sana ya nuna. Tana da shiga ciki na wata 1 da sati 2. Kuka Sana ta dinga yi, duk taurin zuciya irin ta namiji. Sai ga Abdulhalim yana matsar idanu, alamun ɓoye ƙwallonsa yake. Muryarsa a cushe ya ce, "Ki rufe min baki, kukanki ba shi da amfani, domin duk abin da ya faru ke ce sila." Duk masifar Sana wannan lokacin ta yi laushi, haƙuri take bashi, domin ta kaɗa ainihin ba za ta iya juriya haifar shege ba. "Don girman Allah likita ka taimake ni ka cire min cikin nan." Cewar Sana, Abdulhalim ya daka mata tsawa. "Ko biki ce ba ai cire shi za a yi. Kowane mutum yana fatan ya haifi 'ya'ya ta tsarkakakkiyar hanya." Shi da Elman sun kallon su kawai yake cike da tausayin su. Ga su dai masoya ne na hakika waɗanda su rayuwar bariki ba ta dace da su ba. Amma saboda ƙaddara sun tsinci kansa wannan yanayi. Cece kucin da yake a tsakaninsu ne ya sa Elman ya tsoma musu baki da cewa, "Ku kwantar da hankalinku, za a yi zubar da cikin sai dai kula a gaba." Abdulhalim ya ce, "Na gode Elman sun, hakika ka cancanta aminin ƙwarai. Ba komai, amma sai dai ku dawo gobe, saboda yanzu zan je wani mitin." Abdulhalim ya ce, "Oke, Allah ya kai mu lafiya." El Mansur ya ce, "Ko da yake akwai pills da zan bata, tunda cikin bai yi ƙwari ba, zai iya fita. Idan ma bai fita ba zuwa gobe sai ku dawo mu san abin yi." Ba su bugo asibitin ba sai da ƙwayoyin maganin. Suna dawowa gida ba ɓata lokaci Sana ta shanye. Gaba ɗaya Abdulhalim ya ɗauke mata wuta, ya ƙi ko kallon inda take, ita kuma duk sai ta damu. Tana jin laifin gaba ɗaya a gare ta ne. Me yasa bata waye da magungunan hana ɗaukar ciki ba? Tunda a zamanta da su Hamdi, ta ga suna amfani da su. Yana zaune a ɗakinsa ya yi zurfi a duniyar tunani. Sansana a jininsa yake, ba don haka ba, dawo ya ce a ce ya rabu da ita har abada. Sai da kuma jin da yake kamar numfashinsa. Tabbas yana tsananin jin kunya a ce yau Sana ta haifa masa ɗan da babu aure aka same shi. Jikinta sanye ta shigo ɗakin. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai. Ta samu guri ta zauna kanta a ƙasa. "Ka yi haƙuri kada ka tsane ni a dalilin wannan ƙaddarar da ta faɗa mana. Sanin kanka ne idan ma na haihu sai na fi ka jin kunya. Domin abin da namiji ya ado ne amma mace tambari ne." Ya mata wani wulaƙantaccen kallo. "Ashe kin san da haka kika saba mana wannan makoma?" Ƙwallo da ke magana a cikin idanuwanta suka zubo. Tana girgiza kai ta ce, "Har yanzu ka kasa ganewa Abdulhalim. Ka san ni a da ba haka nake ba. Sai na yarda da ƙaddarar da ta faɗa mini wata jarabta." Ya katse ta. "Ki daina yaudarar kanki Sana. Idan har kina jin haushin rayuwar da kika sa kanki, ki haƙura da ita mana. Dan me za ki riƙa fakewa da ƙaddara bayan ke kika jawo kanki? Kin sa a shirye nake da na aure ki ko? Dan me ba za ki bani wannan dama ba? Me amfanin wannan rayuwar mara armashi?" Shiru ta na wani lokaci sannan ta ce, "Abin da kasa fahimta kenan. Zuciyarta ta yi nisan da san bana hango aure maslaha a rayuwata." Ya ja tsaki tare da ɗaga mata hannu. "Kin ga dan Allah ki bar ni. Ki bar ni na ji da takaicin da kika ja min. Wai ne yau ne miki cikin shege. Tai da wannan siraɗin da na kasa tsallakewa." A yanda ya ɗauki zafi da kuma yanayin da ita ke jin kanta da ta sassawa, sai ta ga dacewa ta rabu da shi ya sarara. Da aka jiki a kasalance ta miƙe ta soma tako. Har ta kai ƙofa za ta fita, sai ta tsaya sakamakon ɗaurewa da mara ta yi. Ya ɗauka ya dube ta, wanda kai ce sake lulluɓe shi. Bai ce mata komai ba, tsaki da yake ta ja. Sam ta kasa motsi. Bayan ɗaurewar mara sai kuma ta soma yi mata ciwo. Tsayuwar mata gagare ta. A hankali ta lallaɓa ta zauna a wurin. "Wai tsoro mai kike yi ne?" Ya faɗa cikin kakkausar lafazi kamar ya tashi ya rufe ta da doka. Tsananin zafi da zugin take ji Ya haifar mata da karkarwar murya ta ce, "Marata." Kafin ta ƙarasa wani zafin ya sake tsirga ta. Ta ƙwalla ƙara. Ai bisa lokacin da ya zaburo zuwa gare ta ba. Kafin wani lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Sai karkarwa take yi. Cikin tsananin kiɗima ya kama ta ya ɗora a kan gado. Kira take, "Ka yafe min Abdulhalim, mutuwa zan, ka yafe min." Wayar sai ɗauka kira lambar ‘'yar Mansur. Sai dai rashin sa wayar ta sa kashe. Ya rasa yadda zai yi. Matuƙa tausaya halin da take ciki. Kafin ya tunanin kai ta asibiti, jini ya yanke mata. Wanda haka ke nuna cikin ne yake fita. Amma iya galabaita ta galabaita. Kuka kam yi take yi. Har sai da ta ji rayuwar bari ta fita a kanta. Illa tana jin nadamar samuwar cikin a tare da ita. Ba da haka ba, da bata sha wannan wahala ba. Washe gari da safe ya samu nasarar kama Ilmansur a waya. Ya sanar da shi halin da ake ciki. Ya kwanta masa da hankali da tausasan kalamai. Ƙarfe 9 saura ya zo gidan ya duba Sana tare da bata magungunan da ya zo mata da su. Da yake ta sha wahala matuƙa, hakan sai raunana zuciya Abdulhalim. Koyaushe cikin kula da rarrashinta yake yi. Sai ta yi kwanaki 8 sannan ta warware sai koma zaman ɗarɗar a tsakaninsu. Domin tana son su dawo mu'amalar su ta da, amma yadda ta fuskanta ya tsorata ainun, ita ɗin ma ta tsorata, tunda wannan ne karo na farko da hakan ta faru da ita. Amma a ganinta idan za su yi allurar hana ɗaukan ciki komai zai kwaranye. Zuwan da El Mansur ke duba ta ya haifar da shaƙuwa a tsakaninsu har ta samu sauƙi. A hankali kuma ta dinga tambayar sa irin magungunan da za ta dinga amfani da su domin hana mahaifiyarta ɗaukan ciki. Hakika tausayin rayuwarta yake, yana kuma mamakin yadda ta yi zurfi a bariki, duk da ɗumbin wahalar ta sha, amma bata sadu ba. Duka duka ko wata ɗaya ba a yi ba har ta fara tunanin hanyoyin da za a bi domin kariyar ɗaukan ciki. Shi wace irin zuciya ce da ita haka ta kasa ladabtuwa? Shi kansa yadda yake tausayinta ba zai so ta haihu babu aure ba, shi yasa ya faɗa mata hanyoyin da za ta bi. Da farko Abdulhalim ya bijire mata lokacin da ta so su koma a gidan jiya, amma da ta nuna lallai ita fa idan bai biye mata ba za ta dinga fita waje yawonta, abin da ya tsana kenan. Da yadda ya so zulle mata hakan ya kasa yiwuwa. Cikin lokaci ƙanƙani suka koma gurɓatacciyar rayuwarsu bayan an yi mata allurar hana ɗaukan ciki na wata 4. Ranar wata Asabar ya kai ta gurin Salim, yana zaune a motarsa. Tunanin makomar rayuwarsu ya dame shi. Zuciyarsa ce ta shawarce shi. Me zai hana ya maida ta gaban mahaifanta, ya yi musu bayanin illar barinta a rayuwar bariki. Saboda idan a yanzu a killace a hannunsa ba ta kula kowa sai ta Allah ta kasance a kansa. Wani hali za ta kasance? Zama za ta yi gawurtacciyar karuwa, tunda a yanzu ma ƙarfin son take masa ne ya zaune da ita tare da shi. Ƙwarai ya amince da wannan shawara, sai da ta wace hanya zai mai da ita gida ba tare da ta bijire masa ba. Ya daɗe yana neman mafita bai samu ba, haka kammala yi mata salon ɗin ya ɗauki ta suka koma gida. Da dare suna kan gado ya dube ta. "Sana, ina ƙaunar ki fiye da tsammanin ki. Ƙaunar idan na rabu da ke ban san makomarta ba," ya faɗa. Ta yi da idanuwa. "Ni ma ka san ina ƙaunar ka ko?" Ya kiɗa mata kai, haka ne. Amma ina ji a jikina kamar za mu rabu wata rana. Kamar ƙaunar da muke yi wa juna ba za ta iya tasirin da za ta katange rayuwarmu ba. Ta tsara masa idanuwa cikin yanayin tuhuma. "Me yasa kai wannan tunani?" "Ni ma ban sani ba. Sai dai ina ji a jikina kamar rashi zai dabaibaye rayuwarmu." Rashi? Ta maimaita kalmar. Wani irin rashi? Rashi dai na abubuwa masu muhimmanci. Na farko, kamar idan muka rasa junanmu, ta dalilin ƙaddara ba za mu taɓa dawwama a inuwa ɗaya ba. Na biyu, kamar idan muka rasa tsatso a tsakaninmu, ba za mu taɓa jin daɗi ba. Na uku, ta ɗaga masa hannu. "Abdulhalim, ko da ce ban yi karatu ba, shekaru na sun kai da zan iya fahimtar manufan maganar da aka yi min cikin zaurance. Gundarin abin da kake son bayyana min shine, kana so mu yi aure mu hayayyafa, ni kuma ba ni da wannan ra'ayi. Idan kana da burin mu haihu, zan yi haƙura duk tanade-tanaden da na yi wa kaina, na haihu da kai ba tare da aure ba." Allah ya kiyashe mu wannan abun kunya. Ya ambata da sauri ya ɗora da faɗin. Ba na son haihuwa idan dai ta wannan hanyar zan same ta, don ba zan so ran lahira ɗana ya tuhumi ni laifin samar da shi da na ta hanyar da bata dace ba. To ya kake so na yi? Abdulhalim, kana so ka dinga jangalo mana abin da zai dinga kawo mana hargitsi. Shiru na wani lokaci na tunanin kawai ya ɓullo mata da manufarsa, ya ja numfashi. Tunda nake da ke na taɓa roƙon ki alfarma? Ta haɗiye rai. Gori za ka yi min? Ko kana so ka ce ni na roƙe ka alfarma ka zauna da ni? Ya girgiza kai yana murmushi. Ko ɗaya, ba ni na nufa ba. Me yasa kin cika mai da cibi ya zama ƙari? To ai kai ɗin ne wani lokaci zuma ne sai da wuta. Ko na taɓa neman alfarma ko ban taɓa nema ba a gare ki, wannan karan ina nema. Kuma ita kaɗai za ki yi min na amince a zuciyata kina ƙaunata. Ƙwarai ta ƙosa ta ji inda ya nufa. Ina sauraron ka. Suna fuskantar juna. Ina roƙon ki alfarma. Ki amince min mu je Katsina gidanku. Girgiza kai ta so mai kafin ta yi magana ya tare ta. Ki fahimce ni Sana.
Ba ina nufin cin zarafinki ko na gaji da ke ba ne ba. Illa iyaka ina so mu je domin na san zuwa yanzu suna cikin fargabar rashin sanin inda kike. Kana so mu je mahaifina ya hallaka ni? Ya girgiza kai, ba dan shi za mu je ba. Kin sha faɗa min ƙaunar da Sanabi ke miki, sai nake ganin za ta fi kowa shiga mawuyacin hali. Dole tana buƙatar sanin inda kike. In dai ƙaunar da take yi miki ta haƙiƙa ce. Ki daure ko ba mu je don kowa ba, mu je domin ita. Idan yaso idan ta ganki sai mu dawo. Ta ji ƙwalla na son zubo mata. Tabbas ta san ‘yar uwarta na ƙaunarta, kuma dole ta tsinci kanta a cikin bahagon yanayi. Sai tana tana yadda suka rabu da mahaifinta, yana mai la'antar rayuwarta. Shi sa take hana zuciyarta son komawa gida. Cikin satin nan ma yawan mafarkai take yi akan Sana. Amma saboda ba ta son Abdulhalim ya tirsasa mata su je Katsina, shi yasa bata faɗa masa ba. Ya katse shirin nasu. Kin gani? Ƙwayan idanuwanki sun kasa ɓoye ɗimbin kewa ‘'yar uwarki da kike yi. Sana, ki daure ki min wannan alfarma. Idan kika yi min ita zan sa a raina baki taɓa burge ni irin wannan karan ba. Ta sake yin shiru sannan ta ce, to za mu je, amma idan zuwan ya zama sanadin ajalina, kada kai kuka da kowa sai kanka. Ya murmushin samun nasara ya ce, kada ki damu, ina da kyakkyawan zato akan zuwan nan. Ta yi shiru tana jin ɗaci a ranta, domin dole ta amince masa, tana son faranta masa kamar yadda yake faranta mata. Sannan tana son ganin ‘yar uwarta da ta tabbatar babu mai ƙaunarta sama da ita. Inna Unaiza na zaune a falo tare da yaranta Usman da manya, sai kuma Sana suna kallon wani fim da ake haskawa a tashar MBC Action. Su duka sun raja ga kallon. Hassana duk da ita kallo take amma gaba ɗaya hankalinta baya kan abin take kalla. Zuciyarta na cinga tunanin yau da gobenta. Mai murɗiya da cakuɗaɗɗen ruɗani. A haƙiƙanin gaskiya shekarunta sun kai ga yadda za ta gane ba ta da wata makoma da ta wuce aure. Domin tana cikin shekaru na 19, amma ka za ta ƙare babu cikar buri? Ina burin da kowane ɗa yake son samu, wato a ce mahaifansa suna farin ciki da shi, suna farin ciki za su aurar da shi. Ba irin halin da take ciki tare da nata mahaifan ba, da yake so ya aurar da ita ba don farin ciki ba, sai dai ya tsani ganinta a tare da su. Tun bayan rasuwar Inna Aisha har kawo yanzu baya amsa gaisuwarta, baya son ganinta. Domin idan ya ganta ɗin ma, za ta ga sauyin fuska a gare shi. Wani lokaci babu alkunya sai ce ta kauce masa ta bar gurin. Abin na matuƙar damunta, tana kuma iya ƙoƙarinta domin danne zuciyarta. Sai dai hakan na fuskara, rauninta koyaushe ƙaruwa yake yi. Ita yanzu ba ta da burin da ya wuce da magana haɗa ta aure da wanda yake so. Ba don komai ba, sai don ta rage raɗaɗin da zuciya take mata. A da ta ci burin ba za ta yi aure ba har sai 'yar uwarta ta dawo. To amma lokaci ja yake yi, ƙuruciya ta ƙarewa take yi. A zahiri ma babu wanda ya san da biyu take ciki, a raye ko a mace. Wannan tunani ya sa ta saduda, ta amince kawai ta yi auren. Idan ƙaddara ta same su ta zo musu hakan, babu tsimi ba dabara. Don masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara ta ne zuwan kashi na gaba, domin jin yadda zuwan Sana zai ƙare tsakaninta da mahaifinta, da kuma sauran abubuwan da za su biyo baya. Kafin zuwan kashi na gaba nake cewa, assalamu alaikum.